Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Tare da sallama mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da haɗuwa cikin shiri na Kowanne Gauta wanda yake tafa da ra'ayi na 'yan siyasa. Kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa shashi na 39 ya tanadi ba tare da ƙetare iyaka ba. Sunana Adamu Suleiman Muhammad da za mu kasance a wannan lokaci tare da abokin aiki.
Masu sauraro, Salisu Baffa yake muku lalle marhaban ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta.
Sai a biyo mu domin jin yadda shirin zai kasance a wannan lokaci. Kai tsayen babban batun da har yanzu yake zukatan 'yan Najeriya bai wuci batun nan na canjin kuɗi ba, wanda a yau ka san shine wa'adin da ita babban bankin ƙasa ya ƙara na kwanaki 10 akan wancan wa'adi na farko.
Banda wancan tsaiko da aka ce an samu daga kotun koli ba.
Kasan gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje shi ma ya bi sahun takwarorinsa gwamnoni waɗanda shi ma ya maka gwamnatin tarayya a gaban kotu bisa wancan batu na canjin kuɗi.
Babu ko shakka, a jiya Alhamis ne ta hannun babban lauyan nan wato barista Sunusi Musa San aka haɗu da waɗansu lauyoyi aka miƙa wannan ƙorafi ga ita kotun koli akan buƙatar lallai sai an ƙara wannan wa'adi.
Tuni magoya bayan gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje irin su Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso, ɗan takarar kujerar majalisar tarayya ƙananan hukumar Kura Madobi Garun Malam ya bi sahu domin nuna jinjina ga gwamna bisa wannan namijin ƙoƙari domin ceto talaka.
a jam'iyyar APC,
Mun goya mai girma gwamna, mun gode masa da gwamnoni da suka haɗu saboda ƙuntata al'umma. Ko muka yi kira ga shugaban ƙasa cewar wannan abu a duba. Emefiele ina bakin ciki ya faɗa a takara, kuma duk wanda ya goyi bayansa za a ga cewar koda wanda ba ɗan uwansa ne wanda suke kabilar Ibo, kamar inda Peter Obi ya goyi baya, sai kuma wanda suke makiya, kamar inda naji ɗan zago yana magana yana cewar ba za su zaɓi Bola Tinubu ba saboda ana taɓa gwamnatin Buhari. Ba wanda yake taɓa gwamnatin Buhari. Abinda muka faɗa, Emefiele ya fito da ƙa'ida wadda bata dace ba ta tsanani akan al'umma ba dan mu 'yan siyasa ba. Shi dama ba a jam'iyyar APC yake ba, tunda aka zo aka yi G7 aka kada shi har Supreme Court, wanda ya tafi da shi su Barau da kowa duk an dawo an daidaita, amma shi ya shirya mutanensa zai koma Kwankwasiya sai abu ya kwana 7 in ya ga akwai matsala.
To yayin da Honorable Musa Ilyas Kwankwaso, tsohon kwamishina kuma ɗan takara a majalisar tarayya a wannan lokaci, ke wannan batu, kwamishina a ma'aikatar ayyuka na musamman wato Honorable Kabir Muhammad Tarauni
godiya yake ga gwamna bisa halin nan da aka shiga na ba da umarnin a fara rabon kayayyakin abinci domin a rage al'umma raɗaɗi.
Mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje kullum tunaninsa shine yaya za a yi ya taimaka wa talakawa mutane yake mulka a ga an samu sauƙin rayuwa. Dan takararmu na mataimakin gwamna Murtala Sule Galadima Garo yake mana albishir a wajen taro da muka yi a garin Tsanyawa kan cewa mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi alƙawarin cewa insha Allah ta'ala zai ba da kayan abinci domin a tallafa al'umma bisa wannan kunci da aka samu kai, kuma wannan tallafi za a yi shi a ƙananan hukumomi 44. Bisa haka nake yaba wa mai girma gwamna Khadimul Islam bisa wannan aikin alheri da ya yi ne. Sannan kuma mai girma gwamna muna godiya gare ka bisa tunda aka samu kai a wannan yanayi na wannan matsanancin hali, ya haɗa manya-manyan masu faɗa aji na jihar Kano suka je suka gana da shugaban ƙasa, suka koka masa bisa wannan hali da ake ciki. Mai girma shugaban ƙasa ya ji wannan koke ne mai girma gwamna, aka ɗaga wannan abun.
To Adamu, sai dai Honorable Kabir Muhammad Tarauni, kwamishina a ma'aikatar ayyuka, na yaba gwamna Abdullahi Umar Ganduje a lokacin da Nura Gambari Mungata ɗan jam'iyyar NNPP ke ganin duk wani hali da talakan ƙasa ya samu kai, to fa dattawan arewacin ƙasar nan su ne sila.
Manyanmu na arewa mun samu marasa kishin talaka. Duk halin nan da suka jefa mutane ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da gwamnoninmu irin su Ganduje da irin su 'yan Rufa'i, wannan wahalar bata ishe su ba, suke ƙoƙarin su kawo mana mutumin tananmu na arewa. Haka za ku bar mu, makarantunmu a lalace, kasuwancinmu a lalace, komai ya koma kudancin ƙasar nan, amma ku zauna ku kishin mutanen arewa, ku samar musu shugabanni mutanen kirki irin su da Rabi'u Musa Kwankwaso, irin su da Abdullahi Baffa Bichi, irin su Abba Gida Gida, irin su Kawu Sumaila. Kuke ƙoƙarin sai kun jefa mu cikin masifa. Lokacin da aka yi corona mutane suka riƙa faɗuwa, yunwa tana kashe su, ba ku yi tunanin ku ba su abinci ba sai da zaɓe ya kasance saura kwana 16, saboda an tsaye da dan gwamna takara ake son a ci zaɓe. To duk mutumin kirki a Kano zai kaurace wa jam'iyyar APC.
Nura Gambo Rimin Gata daga jam'iyyar NNPP mai kayan marmari.
To sai dai ra'ayi na Honorable Yusuf Babangida Dawo Dawo, wakilin al'ummar karamar hukumar Gwale a majalisar dokoki ta jihar Kano, na ganin fa duk wani hali da al'umma suka samu kai da gangan waɗansu mutane a gefe guda suke shirya hakan domin a kifar da buƙatar Bola Ahmed Tinubu ta neman kujerar shugabancin ƙasar nan.
Kama daga wahalar man fetur, ƙin biya wa malaman jami'a haƙoƙinsu, da kuma wannan abu da muke ciki na COVID-23, wahalar naira da aka ƙirƙire shi da gangan, dukkaninsu abubuwa ne da ake yi don a tunzura talaka kada ya zaɓi Bola Ahmed Tinubu. Talakan ya gane cewar ana yin wannan abu ne don kada ya samu sauƙi, domin Bola Tinubu idan ya samu ba mutum ne wanda wasu mutane za su juya shi don ya biya musu bukatunsu ba. A'a, shi bawan al'umma ne, zai fito ya yi aikin al'umma. Don haka muke kira ga shugaban ƙasar Najeriya cewa halin da Najeriya take ciki a yanzu ba magana ce ta a ƙara deadline ko kada a ƙara ba, a'a, magana ce ta lalle a samar da wadatacciyar naira wata za ta zagaya a hannun al'umma domin mutane su samu sauƙi daga wannan hali da suka tsinci kansu a ciki.
To ka san Salisu Baffayo, za iya cewa ra'ayin na ɗan majalisar mai wakiltar ƙaramar hukumar Gwale, Honorable Yusuf Suleiman Babangida Dawo Dawo, ya sha bamban da na Sani Tangal Dala, wanda yake ganin lokaci yayi da al'umma ya kamata su kama kama domin kifar da jam'iyyar APC daga mulkin ƙasa tare da aza jam'iyyarsa ta NNPP domin mulkar jama'ar da suke Najeriya.
Lokacin juyin juya hali ya zo domin 'ya'yan Kano ne mu. Za mu zaɓi jam'iyyar NNPP daga sama har ƙasa. Za mu zaɓi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayin shugaban ƙasa. Za mu zaɓi Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan jihar Kano. Za mu zaɓi sanatocinmu guda uku, mai girma Kawu Sumaila, mai girma Baffa Bichi, mai girma Rufa'i Sani Hanga, da 'yan majalisarmu na tarayya gaba ɗayansu, da 'yan majalisarmu na jiha gaba ɗayansu. Za mu zaɓe su mu 'ya'yan jam'iyyar NNPP. Za mu kasa, za mu tsare, za mu raka, za mu jira a faɗi sakamako, domin ba wani da zai zo ya ce zai yi magudin zaɓe, babu shi. Za mu kare ƙuri'ar jam'iyyar NNPP a ko'ina muke a faɗin jihar Kano.
Sani Tangadala kenan, ɗaya daga cikin magoya bayan ɗan takarar sanatan Kano ta Kudu, Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila.
Kai tsaye ina ga da wannan, Salisu, mu koma sauran batutuwa kuma mu kalli a batun zuwan Atiku Abubakar, wanda a jiya ya zo ya mararci jihar Kano.
Babu ko shakka Adamu, sai dai fa daga 'ya'yan jam'iyyar APC irin su Dini Falalu Fage na ganin duk yadda za a kai a kawo ba a sami yawan al'umma kamar yadda ɗan takararsu a jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu ya zo ziyara jihar Kano ba.
Jiya Atiku ya zo jihar Kano ba kowa, mun tabbatar Atiku ba shi da ƙuri'a a jihar Kano. Tinubu, in Allah da al'ummar jihar Kano za su saka alkhairi da alkhairi yanda kake ƙaunar al'ummar jihar Kano da al'ummar mu, mu ma za mu saka ma dubu bisa dubu.
To amma al'ummar jihar Kano watakila za su yi duba ne ga me aka fi amfana musu, ba wai yawan al'ummar da za a tara ranar yaƙin neman zaɓe ba.
Ai Tinubu ya amfana wa al'ummar jihar Kano abubuwa da dama, wanda Tinubu nan dukkanin al'ummar mu 'yan jihar Kano wanda makusantan shi ya taimake su kuma sun taimaki al'umma. Akan wannan in ka ɗauko Atiku sanda ya vice president ma jihar shi wa ya taimaka, me yayi wa al'ummar shi? Shi isa mu kamar mu yanzu a ƙaramar hukumar Fagge, ina tabbatar ma kwanmu da kwarkwatan mu za mu fito mu zaɓi Tinubu daga sama har ƙasa.
Ba wai ga Dini Falalu Fage ɗai ba, shi ma Ali Gyara Hausawa na jam'iyyar ta PDP ya ce ƙauracewar da suka ce jama'a su yi na zuwa gurin wancan taro ya sanya gurin bai yi armashi ba, ba kamar irin yadda ya saba zuwa ba a baya Atiku.
Ta jama'a gari waɗanda suke tare da mu yan PDP mai kayan daɗi sun ƙaurace wa taron tun karan 2019. Atiku daga airport kan ya zo gidan sarki tun safe sai la'asar ije, amma wannan kana daga airport zuwa gidan sarki gaba ɗaya just 15 minutes fa ya zo, kuma san da ya zo wucewa ta layin mu sakan 30 ya gama wucewa. Ai yanzu Atiku ya gane kuskurensa da ya bari aka kori Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso daga cikin jam'iyyar PDP. Ko yau an nuna cewa ba za mu taɓa cin zaɓe ba a jihar Kano da Najeriya gaba ɗaya. Mafita Kwankwaso ne zai ci zaɓe, domin Atiku shi ya janyo yayi kuskure. Bai neme mu a sabgarsa ba Atiku Abubakar, sauran shugabanni sai mai girma Ambassador Aminu Wali, sai mai girma Malam Ibrahim Shekarau ba su neme mu ba saboda su yadda da mu, kuma kotu ce ta tabbatar da mu. Shi yasa a gun taron ba sa iya yin kirarin jihar Kano saboda rigima ce. Dan takarar gwamnan namu Muhammad Abacha shi kotu ta tabbatar, su kuma ba su yarda da shi ba.
To sai dai Adamu, wannan ra'ayi na Algyara Hausawa ya sha bamban da na 'ya'yan jam'iyyar PDP masoya Atiku Abubakar irin su Sharfuddin Kantin Kwari.
Wanda yake cewa suna godiya ga al'ummar jihar Kano bisa yadda suka yi fitowar farin ango suka tarbi Alhaji Atiku Abubakar. Wannan wata 'yar manuniya ce da take nuna samun nasararsa a kakar zaɓe mai zuwa.
Duk da a yanayin da ake ciki ba mu da gwamnati, ga matsalar cash da take a hannun jama'a, amma duk da haka mutane suka fito aka zo aka cika stadium. Hanya dan adam ɗin da yake a waje babu shi a cikin stadium. Shi ya nuna cewa mutane wahalar da suke sha APC ta jefa su, mutane sun ji a jikinsu kuma sun gamsu da alkawarin da mai girma Atiku Abubakar yayi, ya ce in ya hau zai buɗe koda, saboda mu Kano cibiya ce ta kasuwanci.
Amma wasu suna kallon cewar motocin da suke gurin sun fi mutanen da suke gurin yawa.
Ai bidiyo ya fita, abubuwa mutane an gani a ƙasa. Yanzu in ka ɗauko Tinubu, duk inda yake zuwa ba shi da kamfen sai dai ya soki mai girma Atiku Abubakar. Amma ka taɓa jin mai girma Atiku Abubakar ya soki Tinubu? Duk inda ya je faɗe yake ga abin da zan yi wa Najeriya.
To Adamu, dukkanin waɗannan abubuwa na zuwa ne a lokacin da matashi Usama Ahlan Tsamiya ya zo yin warware zare da abawa kan matsayi da kuma tasirin General Lawan Jafar Isa kan ƙoƙarin nema wa wannan ƙasa makoma, musamman ma alaƙa da ke tsakanin 'yan takarar shugabancin ƙasar nan biyu.
To yau ta faru ta ƙare ƙarƙashin jagora coordinator Lawan Jafaru Isa na ICC. Bisa samun nasara ta ƙarƙashinsa an samu zama tsakanin Kano da Legas, ma'ana tsakanin Malam Ahmadu Tinubu da Rabi'u Musa Kwankwaso. Maslahar da ake nema ta zo, kowane lokaci al'ummar Kano za su ji labari mai kyau.
Na ka samu wannan labari, da wace hujja ka dogara?
Waɗanda ake zaman da su irin daraktocin LJO, muna waya da wasu, su suke sanar da ni cewar ga Tinubu na murmushi, ga Malam Rabi'u Kwankwaso yana kyalkyale dariya. Saboda haka suke gaya mun wannan zaman ba da daɗewa ba za a gudu tare a tsira tare. Umar Kano sun fahimce shi kuma sun san zama da Malam Tinubu da Rabi'u Musa Kwankwaso alkhairi ne.
Usama Ahlan Tsamiya kenan daga jam'iyyar APC jihar Kano.
To da wannan ina ga Salisu matsallaka waɗanda suke yaba wakilai, inda za mu leƙa Kano ta Arewa kuma mu ɗauki kalaman ɗaya daga cikin hadiman Sanata Barau Jibrin, wato Adamu Abdullahi Karkasara, wanda yake godiya ga sanatan bisa namijin ƙoƙarin ganin tabbatar da jami'ar kimiyya da fasaha da aka yi a wannan yanki.
Yau dai Federal Polytechnic ta tabbata domin shugaban Muhammadu Buhari ya kafa mata rakta, ya samar da rijistara da dukkanin waɗanda su gudanar da wannan makaranta. Don haka ba abin da zamu ce da Allah sai dai mu gode. Abin da ya rage kawai karatu za a fara, wanda kuma dukkanin wani abu da ya kamata a yi a wannan harka ta ilimi, kamar yadda Sanata Barau Jibrin ya saba, burinsa ya bunƙasa ilimi, dan mai karas da dan mai yalo su sami ilimi, domin buƙatarsa shine yanda ya zama sanata, dan mai karas da dan mai yalo wata ran ya zama sanata. Bai buƙata ya zama cewa su kaɗai za su ringa dafa madafin iko, buƙatarsa na ƙasa shi ma yayi ilimi, domin duk duniya da ilimi ake tinƙaho, da ilimi ake ci gaba. Da haka al'umma Kano ta Arewa suka rungumi Sanata Barau Jibrin, suka yi watsi da wancan mutum da ya samu dama a harkar ilimi bai tsaya ya bunƙasa mutane ba.
To matashi Adamu Abdullahi Karkasara kenan na hannun daman Sanata Barau Jibrin Maliya.
To har yanzu muna wannan yankin inda za mu ɗauki kalaman ɗan majalisar tarayya mai wakiltar al'ummar ƙaramar hukumar Bichi a zauren majalisar ƙasa, wato Injiniya Abubakar Kabir Abba Bichi.
Kira yake ga al'ummar wannan yanki akan su yi fitar farin dango da sanyin safiya domin ganin an kai ƙiyar dukkanin wata jam'iyyar hamayya kar a ranar zaɓe.
Za mu zama wannan yanki naku aiki na ci gaba in Allah ya yarda. Ina so ranar zaɓe tun ƙarfe 6 a hau kan layi kafin ma'aikatan zaɓe su zo. Iyayenmu mata a fito tun ƙarfe 6 a wannan rana, a filin zaɓe za a sha koko, a filin zaɓe za a karya har sai mun kada waɗannan masu jajayen kawunan da ƙasa in Allah ya yarda. Bichi an sa mana ido, an ce mu za mu da in Allah ya da a Najeriya. Saboda a shekara 4 APC duk Najeriya babu inda aka yi aiki kamar ƙaramar hukumar Bichi.
Injiniya Abubakar Kabir Bichi, wato Abba Bichi, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Bichi. Da wannan mu sake dawa dan Kano ta Arewa, inda za mu ɗauki kalaman Hajiya Maryam Jari, ita ma da ta shigo da yin yabo ga Sanata Barau Jibrin bisa ayyukan da yake zazzagawa al'ummarsa.
Kira ga mata da matasa na Kano ta Arewa akan su fito su ƙara zaɓen Sanata Barau Jibrin, don shi ne ya kawo ayyuka na alkhairi. Yanzu ka duba kaga ko titunan nan da Sanata Barau ya kawo, wanda yake tun daga BUK Road har zuwa da yi, Magana kwale-kwalen nan ta mutanen nan na Bagwai da ruwa yake ta ci su duk kusan shekara sai ruwa ya ci mutane masu yawa. Sanata Barau Jibrin ya kawo kwale-kwale wanda ike ba ma shi sosai a nan eriyan ma gaba ɗaya, kai a Afirka ma ina jin shine jirgin ruwa na farko wanda aka kawo. Saboda haka wannan bawan Allah shine wanda ya cancanta a fito a zaɓa, ba wannan mai kayan gwarin da bai amfana wa kowa komai ba, babu wani wanda ya tallafa a Kano ta Arewa.
Hajiya Maryam Jari kenan, ɗaya daga cikin magoya bayan jami'ar APC a nan jihar Kano.
Bafayo, mu ɗauki kalaman Bashir Ɗan Dalama, wanda shi ma ya shigo yana yin yabo ga Nasiru Yusuf Gawuna bisa samun su a matsayin ɗan takarar gwamna da mataimakinsa, wanda yake cewa hakan kwalliya za ta biya kuɗin sabulu na ta.
Al'ummar jihar Kano sun yadda da yadda suke tafi da harkokinsu, ba don kuma ba saboda yadda ya cancanta, musamman shi Dr. Nasiru Gawuna, duk inda ya shiga zaka ji an ce daga baba sai shi.
Kuma ai ana ganin cewar lokacin in yayi ma ba za ku taɓa wani abin arziki ba, tunda laifuffuka ko ka aikata waɗanda talakawa ba sa farin ciki da jam'iyyar.
Wani laifi muka aikata? Shi ibtila'i idan ya zo babu yadda za a yi. Mu da abin da ya faru babu ruwan waɗannan mutane, illa iyaka so muke a zo al'ummar jihar Kano su yarjewa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da Alhaji Murtala Sule Garo a jihar Kano, domin shi yasa Aminu Black Gwale kullun yadda za a yi a samu nasara shine burinsa.
Cewa fa ya inda Ganduje ya tsaya a nan zai dora, shi ma ba zai taɓa cin amana ba.
Faɗa ya ce abin da suka yi daidai zai ɗora, abin da kuma suka kuskure ya ce zai guje masa.
To Adamu, da kalaman na Bashir Dan Dalama duka dai a jami'ar APC, mu tsallaka yankin karamar hukumar Gwale domin ɗaukar kalaman Hannata Abdulkadir Fanshekara da suka kai ziyara ga Honorable Nazir Dattiya Sayyidi a matsayinsa na shugaban ƙungiyar Mudubi a jami'ar APC.
Duk abin da ake nema irin su Malam Naziru ya Sayyadi kamata a ce ina nan ba. Malam Naziru ya Sayyadi wallahi asset ne, mai bright future ne, champion ne na democracy. Kuma irin su muka rasa wanda a Gwale muka tura su majalisar tarayya, 'yan gwagwarmaya waɗanda za su turance mana inyamurai, kuma wanda suke da ilimin addini, suke da ilimin zamani, saboda mai self confidence help in making positive decision. Malam Yazili ya Sayyidi yana da self confidence, kuma abin da yake buƙata addu'a. Mu a matsayin mu na iyaye za mu masa addu'a, saboda me yaran mu gabaki ɗaya idan suka zo nan santa, suka zo suka yi jaraba, ba sa faɗuwa.
To jin kaɗan bayan kammala jawabin na Hannatu Abdulkadir No Shakin, sai muka je shi kansa jagoran ƙungiyar ta Madubi, Naziru Datti ya Sayyidi, yana mai da kalaman nasa da cewar.
Wannan 'yan gwagwarmaya, duk wanda ya gansu ya san cewa suna tafiya ne akan gaskiya, kuma suna tafiya ne akan jajircewa da kuma nuna ƙauna ta mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Ganduje, domin irin ayyukan da ya yi na ci gaba ga al'ummar jihar Kano tare da mai ɗakin sa Profesa Hafsat Abdullahi. Gwaggon Kanawa, kowa ya tabbatar duk nasarar da mai girma gwamna ya samu da taimakon gwaggo a ciki. Gwaggo, Allah ya saka mata da alkhairi. Muna daɗa amfani da wannan dama mai muku godiya bisa ga jaddada mubaya'a ku da kuka yi ga mai girma ɗan sarki shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano. Dan sarki kasancewarsa shugaban jam'iyya ya bijiro da abubuwan da aka yi nasarori da yawan gaske.
Honorable Nazir Dattiya Saidi, shugaban ƙungiyar Mudubi a jam'iyyar APC jihar Kano.
To da wannan, Bafayo, mu sake leƙa cikin gidan jam'iyyar PDP domin ɗaukan kalaman Ahmad Muhammad Darma, wanda yake godiya bisa tabbatar da takarar kujerar ɗan majalisar dokoki da aka yi wa Abubakar Kabir Indabawa a majalisar dokokin jihar Kano.
Ina godiya ga Allah bisa hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara mai mazauni a wannan jiha ta yi yau na tabbatar da Honorable Abubakar Kabir Indabawa mai takarar majalisar dokoki ta jihar Kano ƙarƙashin wannan jam'iyya ta mu ta PDP matsayin sahihiyar takara. Ina kuma taya dukkan 'yan ƙaramar hukumar birnin Kano murna a bisa samun nagartaccen ɗan takara matashi wanda zai iya samar da dukkan irin nagartaccen wakilcin da ake buƙata a samu a majalisa ta dokoki kamar ta jihar Kano. Ina kuma baiwa waɗanda wannan hukunci bai wa daɗi ba haƙuri da mu rungumi ƙaddara a matsayinmu na 'yan uwa 'yan jam'iyya ɗaya 'yan ƙaramar hukumar birnin Kano gabaki ɗayanmu wajen cicciɓa wannan jam'iyya ga nasara, ganin yanzu ta samu ɗan takarar da yadda Allah ƙaramar hukumar birnin Kano za ta iya zaɓensa a matsayin wakilci a wannan zaɓe mai zuwa.
Har yanzu dai muna cikin ƙwaryar birnin Kanan kuma, inda za mu leƙa cikin gidan jam'iyyar PRP domin ɗaukan kalaman Juwairiya Musa, wadda take yabawa ɗan takarar kujerarsu na sanata, wato Sanata Sula Halilu, bisa irin cancantarsa wurin neman wannan kujera.
Jama'a Kano Central akan cewa lallai a tsaya tsayin daka akan tafiyar Sanata Sule Halilu a jam'iyyar PRP mai alamar dan mukulli, saboda idan kai duba duk sauran wa'in aka fito da su, duk ba wani wanda ya fi shi wani quality.
Shi wace nagarta ce da shi da har kike jin ba wanda ya fi shi?
Shi wannan kullun yana kai kawo. In kai duba da shi wannan na APC din, ba ma a lissafin shi, sanda da yanzu jam'iyyar su ta mutu, ba ma a maganar shi. Shi wannan daman da ake ya riga yayi, mun gani, in dai han gane mun riga mun duba, ba mu ga abin da zai hango mana ba. Shi yasa yanzu muke so a yi canji, wanda bai ba sai a ga kamun ludayin shi. Tun ne mai tausaya mutane, duk wanda yanzu ka zo gurin shi, ko da ka tambaye shi baka tambaye shi, in ya ga mabukaci ne kai, yana taimakon mutane.
Hajiya Juwairiya Musa kenan daga jam'iyyar PRP masu fatan ganin Sanata Sule Halilu ya tabbata sanatan Kano ta tsakiya.
To da wannan mu sake komayya Kano ta Kudu, inda za mu ɗauki kalaman Dattijo Lawan Sofe Gaya, wanda yake zaman ɗan masanin Gaya. Ya shigo yana bayyana cewa yadda suke karɓar 'ya'yan jam'iyyar APC zuwa jam'iyyar su ta NNPP, wannan wata 'yar manuniya ce na samun nasarar a ko'ina.
In je waccan local government, in je waccan mazaɓa na ebo al'ummar APC waɗanda suke cikin ha'ula'i da wanda suka balle daga igiyar zatanan da suke da aka ɗaure zai ta na loda na kai su gaban Dr. Gali Mustapha Tijjani, ya karɓe su, ya tara kayan daɗi, ya narka musu kaya, su yi ta shan kayan daɗin suna koyi. Gashi nan da alama har sun fara murmurewa, sun fara canjawa. Saboda Gali mu ne muka sani da aiki, kuma za mu ci gaba da ebo wannan fasinjoji muna kawowa. Abu na gaba kuma shine mune wa mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila a madadin 'yan karamar hukumar Gaya ɗaukaka darajar masarautar mu da ya ɗau mota su kutum sabuwa fil iba limamin masarautar Gaya kyauta. Muna maka godiya, muna fatan Allah ya ta'ala ya baka nasara akan abin da ka sa gaba. Dan talatan Allah kai muna gaitar kowa da kowa zuwa Ajingi, za mu karɓi wani kasun gurmin dan siyasa Situ Marafa Gaya ya dawo wannan jam'iyya da shi da ɗimbin magoya bayansa.
To yayin da Lawan Sofi da masanin ga yake wannan batu Adamu, a jam'iyyar APC kuwa Musa Ɗanzare ne ke godiya ga ɗan majalisar su na tarayya a ƙaramar hukumar Kumbotso, wato Honorable Manir Babba Dan Agundi.
Yan karamar hukumar Kumbotso sun ɗauki rajan ganin cewa jam'iyyar APC ta yi nasara. A wannan Maniru Ba Dan Agundi, muna godiya matuƙa da irin yadda ake shiga lungu da sako don ganin abubuwan alherin da aka yi su da na yanzu da wanda ake ɗorawa. Karamar hukumar Kumbotso mu zo mu saka alheri da alheri, kuma haɗin kai a jam'iyyance shi zai tabbatar da nasara. Wanda ya sa muke kira ga duk ɗan jam'iyyar APC na karamar hukumar Kumbotso da wanda ma baya jam'iyya, mu zo mu raka, maimakon ɗauko sabon ya karrake ka ce ta majalisar tarayya. Akwai kuskure in ya je ba zai iya gudanarwa, domin ana da buƙatar mutumin da ya yi wani abu wanda a gwamnatance ko a aikace wanda al'umma sun san jajircewarsa da gogewarsa, in an tura shi to irinsa ake nema. Ga mai kula da lura mai shiga mazaɓu 11 nan zai ga abubuwa wanda Honorable Maniru Babba Dan Agundi.
Ke da kalaman na Musa Dan Zaria za mu ɗauki kalaman Honorable Mustapha Salisu Musa Fernandes. Shi ma yana ganin halin da aka jefa al'ummar ƙasar nan, to ya kamata su fito su yi wa kansu kiyamun laini domin samarwa da mafitar da za ta kawo musu sauƙin rayuwa.
Wato a sauya jam'iyya mai mulki kenan.
Idan ka duba maganar da Malam Nasiru El Rufa'i ya kwana 4, ya ce wai akwai gwamna ɗan uwansu da aka ba miliyan 500 a sababbin kuɗin da aka buga. Can kuma sai muka ji bayan kwana ɗaya sun gana da shugaban ƙasa, yana ta kumfar baki yana cewa yaya za a karɓi tiriliyan 2 da biliyan 400 a buga kuma biliyan 300. To ya za a ce manya irin waɗannan suna zance tufka da warwara? Wannan ike nuna cewa mutanen nan ba talaka ba ne a gabansu, domin shinkafa ta kai wajen 30,000 da wani abu, ba wanda ya taɓa magana. Yau man fetur harkar ta zama da regulation, 'yan kasuwa ne suke cin karensu ba babbaka 350, kowa abin da ya ga dama ike a ƙasan nan, domin sun riga sun yi testing ground sun ga ba gwamnati. Ba wani gwamna da ya taɓa fitowa ya ƙalubalanci wannan tsarin da ake, sai dan an zo an canja kuɗi suna ganin ba su da abin da za su shiga zaɓe.
Mustapha Salisu Musa Fernandes, ɗan takarar majalisar jiha a jam'iyyar PRP a ƙaramar hukumar Tarauni. To da wannan ɗaukan kalaman Alhaji Nuhu Garba, wanda yake zaman shugaban ƙungiyar marayu da gajiyayyu ta unguwar Kwandila, kuma ɗaya daga cikin dattawan wannan unguwa.
Godiya yake ga Honorable Hafiz Kawu Tarauni, ɗan majalisar kenan mai ci, kan irin aikace-aikacen da yake kawo musu tun ma gabanin sake ba shi dama.
Ɗa namu ya yi mana makaranta, ya duba mana hanyoyinmu, most especially wanda aka yi kwanan nan wanda kowa na kuka, shine men the men hanyar Kundila wanda ya gyara mana. Yanda ka san Abuja, in ka gara kwandala daga gidan Alan Guburo har sai ka je Housing Corporation, kwandalan nan na garawa ba za ta faɗi ba. To muna godiya, Allah Ubangiji ya ƙara mar ƙwarin gwiwa abubuwan da yake mana, Allah ya ƙara bashi ikon yi mana sama da haka, muna kyautata masa zato insha Allah.
Me abin Godiya dan mutum ka ɗora masa nauyi kuma ya zo ya sauke nauyin da aka ɗora.
Hafizu Kawu OON, wanda ya mana dole mu yaba masa, dan mun daɗe muna tura waɗanda muka tura ba a yi mana abin da aka yi ba.
Da kalaman na Alhaji Nuhu Garba za mu ɗauki kalaman Zainab Abubakar wacce take yabawa ɗan takarar kujerar majalisar tarayya na wannan ƙaramar hukuma
a cikin jam'iyyar NNPP ko bisa duba ta da waɗansu likitoci suka yi ƙarƙashin jagorancin gidauniyar Rima tare da bata magani kyauta.
An na ga likita, aka rubuta min kati, na je na anshi magani, na faɗi matsalata, aka bani magani.
Daga gurin ganin likita zuwa gurin karɓar magani, wani abu kika bayar kafin kika je ga karɓar maganin, koko duka kyauta aka yi miki?
A'a, duka kyauta.
Muktar Umar Yarima, ɗan takarar majalisar tarayya na ƙaramar hukumar Tarauni a ƙarƙashin tutar jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari. Wani fata kike mishi?
Ina mai fatan alkhairi, Allah ya bashi abin da yake nema duniya da lahira. Allah ya yarda za mu zaɓe shi kuma zai ci insha Allah.
Zainab Abubakar, ɗaya daga cikin 'ya'yan jam'iyyar NNPP a yankin ƙaramar hukumar Tarauni.
Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin dukkanin abokan aiki, musamman shi Adam Suleiman da muka kasance tare, sai Ibrahim Isaac dan uwa Rano, Abdullahi Lawan Alhatu da Ummu Suleiman. Nasir Salisu Zango ne jagoran shirin. Ni Salisu Baffayo nake fatan mu sha hutun ƙarshen mako lafiya.